Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Manzon Allah ya kasance yana shafa mai kuma yana farawa da girarsa, sannan sai gashin baki, sai kansa, sai gemunsa. Yana gyara girarsa, yana gyara gashin bakinsa, yana gyara gemunsa, yana gyara gashin kansa, kuma yana sanya kwalli har a lokacin azumi. Kwalli yana daga cikin sirri babba a idanun mutum. Kwalli yana daga cikin sirri babba a cikin gyaran idanu. Ya kasance yana duba madubi, yana duba ruwa don gyara jikinsa. Sunnonin manzon Allah da yawa sallallahu alaihi wa alihi an rabu da su. Mutum nawa ne yake sa kwalli? Mutum nawa ne yake sa kwalli a cikin mutane idan ka tambaya? Ya kasance yana kallon ƙasa-ƙasa yayin tafiya, kuma ya kasance duk wanda ya haɗu da shi manzon Allah ne yake fara mishi sallama. Baya magana sai gwargwadon buƙata, shi yasa yake shiru ko da yaushe. Idan kai tambaya sai baka amsa, idan kai shiru sai ya shiru. Idan ya ga wani abu yana buƙatar magana sai ya magana, baya magana haka kawai. Yana girmama ni'imomin Allah, baya raina komai daga gare su, komai kankantar ni'imar Ubangiji. Yana gode Allah Maɗaukaki a kowane hali. Yana dariya amma ta murmushi. Yana tambayar sahabbansa idan bai ga ɗayansu ba. Idan bai ga ɗaya ba ya ce ina wani. Idan ba shi lafiya ne sai je ya gaishe shi. Idan matsala ce ta same shi sai je warware masa. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan shine abin da ya musulmi. Yana tambayar mutane don ya san halinsu. Akwai wasu mutane shugabanni ne, wasu ma abin takaici malaman addini ne. In dai kaji sun tambayi wani to suna neman a san sirrinsa ne. Wal iyazu billah, wannan mummunan hali. Wannan yayi hannun riga da halin manzon Allah. In dai kaji sun tambayi wani to ka tabbata suna neman sirrinsa ne, wal iyazu billah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi in dai kaji ya tambayi wani yana so ya san halin da yake ciki, yana lafiya, yana da wani buƙata, ya yake ciki. Yana tashi da zama ya kuma zauna duk bisa ambaton Ubangiji. Idan ya zo wuri ya cika yana zama inda ya samu fili. Sallallahu alaihi ya Rasulallah. Bayan da za a yi fito ce ni ne babba, sai ya zauna inda ya na sam sam. Yana zama inda wuri ya tike, wato inda ya samu wuri. Ba zai ce ai ni ne babba, wani zai ce an gyara wato manya sun zo ku gyara, sam. Sai sallama da ya samu waje sai ya zauna. Ko wani malami da na gan shi da wannan hala ya burge ni, yana da hali irin na annabi game da wannan. Sam baya yadda a bashi wurin musamman. Da ya zo ya samu wurin da yana yin sallama sai ya zauna wajen da ya dace. Na mutane sukan karkato zuwa gare shi tunda shine zai magana. Wannan musallam sanannen abu ne. Baya hana wanda ya roƙe shi sai dai idan babu, sai masa magana mai daɗi, ko ya masa addu'a, ko ya masa nuni da cewa je ka wajen wane ka ce maka kaza. In babu ba zai ce a'a ba, a zai magana mai daɗi. In kuma ya san akwai wani wanda zai warware matsala zai tura wannan mutumin domin ya warware matsala. Baya jayayya ko nuna isa kan wasu ko nuna isa don wulaƙanta su, bai taɓa ba. Kai jahilin banza, kai kaza kaza, kai kaza kaza, sam bai taɓa magana da wanda wannan yaran ba, duk jahilcin mutane kuwa. Bai taɓa munazara da wani ba sai ya kayar da wancan, saboda shi shugaban ilimi na duniya. Kuma in ya kayar da wancan, wancan suna yi musulunta. In wancan ma bai musulunta ba zai ce kai jahilin banza, kai kai sam sam, ku kai kafirin banza, kai fasikin sam sam. Halin manzon Allah ya barranta daga wannan, ya fi kowa hali na gari. Baya nuna isa, baya hassada. To me zai hassada? Baya kullatar wani, duk abin da aka yi masa in yafi ya yafi, shikenan har abada. Yana barin abin da babu ruwansa, baya shiga abin da babu ruwansa, baya yanke wani magana. In ana zama ladabin magana, in mutum yana magana kai shiru.
Wasu mutanen kana magana sai su datse ka, kana magana, wannan akwai rashin kunya ciki gaskiya, musamman ma in babba ne a wurin. Za ga wasu ba su da kunya, ba su da halaye na manzon Allah sallallahu alaihi. Yana ƙarami manya suna magana sai datse su, wannan ya saba da halin manzon Allah sallallahu alaihi, kuma bai dace ga dan adam balantana musulmi mai imani da manzon Allah ba. Idan mutum yana magana ka bari maganarsa da ihtiram. Yana daidaita kowa a kallo, ya fi kowa fasaha, yana magana mai tattare da hikima, yana da yawan kunya, ya fi budurwa a cikin ɗakinta kunya sallallahu alaihi wa alihi. Abin mamaki, duk wannan daraja shi yasa ya same ta. Ya fi budurwa a ɗakinta kunya, ya fi kowa ƙarfi da jarumta. Na ka shiga fagen fama ma ana neman gwaraza, to shikenan. Imam Ali yana cewa idan yaƙi ya yi tsanani muna yin garkuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Subhanallah, wannan fa magana Ali kenan, jarumin da duniya ta shaidanta ba taɓa yin irinsa ba. To ga abin da yake cewa shi kuma gaba da gabanta kenan. Idan yaƙi ya yi tsanani muna yin garkuwa da manzon Allah. Wannan wanda suka tsaya kenan fa, daman suwana suwana suwana, ai dama ina tuni an gudu tuntuni, an sha, an ba hammata iska, sorry, an ba kafafu iska, an cika wando da iska. Wannan gwarzon da yake tsaya kenan ai gumurzu, shi yake faɗin wannan game da manzon Allah sallallahu alaihi wa. Yana kuka don tsoron Allah, yana tuba da istighfari sau 70 a kowace rana. Wanda baya zunubi kenan, yana kuka yana istighfari sau 70 a rana, yana zama da talakawa, yana ci da miskinai, yana sadar da zumunci, yana ɗinke tufafinsa da hannunsa. Shi yasa idan zai tafiya zai ɗauki cikin abin da yake ɗauka in zai tafiya har da me, har da allura da zare, saboda in tufafinsa ya yage ya ɗinke. Yana gyara takalmansa, yana ci kamar yadda bayi suke ci, yana zama a ƙasa sallallahu alaihi wa alihi. Yana hannu da talaka da mai kuɗi, baya wulaƙanta talaka don talaucinsa. Yana sallama ga kowa, da talaka da mai kuɗi, babba da yaro, mace da abin nan. Yana kallon madubi, yana zaɓar mafi tsanani don saba wa ransa da juriya. Yana saba don saba wa ransa da saba wa son ransa. Yana cin abinci a gabansa, in ana cin abinci baya cin gaban wani sai gabansa. Baya ci yana kishingiɗe, yana sha cikin lumfashi uku, yana son yin abu da hannun dama, damansa domin cin abinci, hagunsa fa domin gyara jiki. Idan zai gyara jiki yakan sa hagu ta taimaka masa, amma idan zai ci abinci yakan sa dama ta taimaka masa. Idan yi magana sai ya murmushi. Mafi yawan zamansa yana kallon alƙibla ne. Idan aka zo masa da yaro sai ya masa addu'a, ya kai shi ɗakinsa. Kuma tayu yaron ya masa fitsari a ɗaki, sai ya bari sai mutanen sun tafi, baya saki bari ya nuna musu yaronsa ya fitsari, sai sun tafi sai ya wanke fitsarin da kansa. Baya bari wani ya tafi tare da shi idan yana kan abin hawa, sai dai idan mutumin shi ma zai hau tare da shi. Manzon Allah ya goya shi a bayan doki ko a bayan jaki. Idan ko mutum ya ƙi hawa dokin ko jakin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sanya mutumin ya yi gaba ya tarar da shi, amma ba zai bari shi yana kan doki ko jaki ba, wancan mutumin yana tafiya a ƙas. Baya haka sam, bai taɓa yi ba. Su da haka wanda ya ƙi hawa sai ce to yi gaba zan same ka, ko zan yi gaba ka same ni waje kaza. Ya kasance idan bai ga mutum ba kwana uku sai ya tambaya, idan baya nan sai masa addu'a, idan yana nan sai ya kai masa ziyara, idan masa lafiya ne sai je gaishe shi. Ya kasance bai taɓa cewa da mai masa hidima ba don me kai kaza, don me kai kaza, ya mishi tsawa, sai dai ya ce da kaza ka yi da yafi. Yana kiran kowa da kinayarsa domin girmamawa. Umma wance, babar wance, baban wane, dan girmama. Saboda saka ya suna na daga cikin girmama mutum a al'adar Laraba. Mu sani ba al'adun Hausa ma wal Allah a ce malam girmama ne, ko a ce baban wane girma ne, ko wane haka.
Yana sanya kinaya ga marasa kinaya. Idan baka da kinaya sai ya sanya maka kinaya da zai ringa kiranka da ita saboda girmama gare ka. Yana ba wa wanda ya shigo matashinsa. Yawanci Larabawa suna da matashi, sun zauna suna kishin gida da shi. Manzo Allah idan ka shigo sai ya ɗauki matashin sai ya baka, ba zai yadda ya zauna matashi baka da shi, sai ya baka nashi kawai. Idan kuma kika karɓa zai nace har sai ka karɓa, ba zai yadda ba. Yana fitowa waje bayan ɓullowar rana, yana yin addu'a tsakanin alfijir ɓullowar rana, da rana ta fito sai ɓullo. Idan ya shiga gida sai ya zauna a farkon wurin da ya samu. Ya kasance bai taɓa yi wa kowa magana ba sai gwargwadon hankalinsa. Manzan Allah da alayensa ba su taɓa yi wani mutum ba magana sai gwargwadon hankalinsa. Wannan wani muhimmin al'amari ne mu sani. Kamar ɗalibai ne aji, wani na ajin irfani, wani na ajin falsafa, wani na ajin mantiq, wani na ajin fiqhu, wani na ajin usul, wani na ajin labaru da kissoshi. Yawa su ne maganinsa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance. Insha Allahu za mu dakata haka nan domin ci gaba. Zan ji cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.